Za ka yi ma iyalanka rigakafi, sai ka je ka nemo wasu abu guda biyu. Akwai wani abu da ake ce masa ashih. Me shih? A nan na so a gaya mun menene ashih. Shih ba wa man yuqashiha ba, ashih. Duk wanda ya faɗa na ba shi wayan liman.
Na ɗauke kayana.
Ba ku san shi ba? To ta zargade.
Cacan wajen.
Kun gane ta zargade? Da Larabci ana ce masa ashih, a Turanci ana ce masa artemisia. Artemisia, a binciken da Turawa suka yi, sun gane duk wani cutar da take alaka da malaria, anti-malaria da shi ake yi. Shi yasa ƙasar Madagascar ta ce ta gano yana maganin cutar corona na busasshen mura. Malaman musulunci kuma suka ce magani ne na farko akan cutar kambun baka. Na biyu sai asidir, ai kun san sidir ko? Ana wankan gawa da shi. Idan ka haɗa ganyen magarya da garin tazargade, kai wanka da shi, bayan ka karanta ayar da Allah ya hore maka abinda ka sani na faqra'u ma tayassara min alquran, ka ba wa mutum yayi, suka ce ana so ka fara wanke kanka, domin duk wata cuta ta kambun baka da sihir da jinnu daga ciwon kai ake ganewa. To ana so ka cuɗa kan, ka wanke jikinka. Suka ce in akwai kambun baka ko hasada, ƙaiƙayi ma zai hana ka nutsuwa, amma an ka daure maƙaiƙayin, to insha Allah za a samu nutsuwa. To na farko shine ana buƙatar duk wanda zai yi rigakafi ya samo ruwa mai kyau, in ma ruwan sama, a sa masa ruwan zamzam. In aka haɗa su waje ɗaya, aka ce to babu laifi ka karanta duk abin da ka sani na Alƙur'ani. Duk lokacin da garin Allah ya waye, ‘ya'yanka da iyalanka in suka zo za su kwanta, babu laifi ka musu amfani da shi. In za su fita, ka yi amfani da shi akan abin da ya shafi maganin rigakafin kambun baka. Babu laifi kuma ka karanta musu addu'an manzon Allah akan jikokinsa. Ganyen magarya da ta zargar tana da amfani. Amma menene ma'ajumun shifa? In an ce ma'ajumun shifa, wai abin da aka haɗa shi da zuma, aka haɗa shi da garin magani, ya zama ma'ajum. Kaman makilin ana ce masa ma'ajumul asnan. Don aka samu zuma, aka samu garin ganyen magarya, aka samu garin qastul hindi. Jama'a, qastul hindi yana da kyau da manzon Allah ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. Malamai sun gano daga cuta mafi girma shine yana ɓace cutar sihiri. In an samu namiji kuma wanda yake da matsala na cutar zamani, dan babu cutar da yanzu ake cin kuɗin Bahaushe a duniyan nan kaman cuta. Wani cuta ne? A'a. Ai in Hausawa sun kai 10, in kana so ka ci kuɗinsa, kuma fa ba wai maganin sanyin da ake so a ce muku ba, akwai abin da aka ɓoye ci. Kuma Allah ya sauke. Shi yasa in ka je shagon masu magani, kaga mutum ya zo sayan magani, babban mutum, mai magani yana ce masa, me za a baka? Ya ce sallame su dai, sallame su. Akwai abin da ya zo saya. Ko kaga ya daɗe yana sauraron mai magani, irin masu bayanin rediyon nan, shi bai yi gaba ba, shi bai baya ba, to yana duba su waye ne a kusa zai je jawabi. Wannan wahalar da kanmu muke yi.